Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A darasin da ya gabata abin da muka ɗauka shine ummahat. Sannan muka ce za mu yi bayani akan banat, sannan hafidat, sannan sawaqid. To yau darasinmu shine waɗannan huɗun wanda ake ce musu banat, gidan biyar da gidan shidda da gidan bakwai da kuma gidan takwas da kuma abin da suka kumsa a taƙaice. Sannan muka ce za mu yi bayani akan banat, sannan hafidat, sannan sawaqid. To yau darasinmu shine waɗannan huɗun wanda ake ce musu banat, gidan biyar da gidan shidda da gidan bakwai da kuma gidan takwas da kuma abin da suka kumsa a taƙaice. Kafin haka za mu yi bayani akan dalilin da ya sa Abu Abdullahi Azzanati ya tahiyar da yanayin zuba ashkal ɗin shi akan kausaji gidan ɗaya, bahika gidan biyu zuwa ƙarshe, saboda akwai taskin na abdahu, banda ma shi akwai wani na Khalaf kenan. To shi Abu Abdullahi Zanati ya ɗau yanayi na bazadahu, ba a matsayin biyu, sannan zaira a matsayin bakwai, sannan a dalun a matsayin huɗu, sannan ha'un wannan a matsayin takwas kenan. Ba, za, ja, hu. Haka ne yanayin da ya tsara. Saboda haka in ka duba kausaji ya akwai nari da hawa'i a buɗe, sannan ma'i. In ka ɗau nari guda ba kana da biyu, sannan in ka ɗau hawa'i za kana da bakwai, in ka haɗa tara. Nan banda shi saboda a rufe yake sai mu ɗauki turabi. To haka nan ne yanayin lissafin nashi, duk inda ya zama masdud to ba a lissafi da shi, inda ya buɗe kaɗai ake lissafi da shi. Nan muna da biyu da bakwai tara, sannan turabi shi ha'un kenan takwas, ga biyu ga bakwai tara, sannan ga kuma takwas sai ya baka tara da takwas sai ya baka 17. 17 in ka cire adadin gidajen 16 sai ya baka ɗaya. To ɗaya wannan shine gidan farko. To in kuma ka zo kana so ka gane cewa to kausaji a wani gida yake hukunci, madadin haka sai ka cire a cikin 17, sai ka cire nawa? Biyar, sai ka bar 12. Tun da dama huɗu, takwas, tara, 10, 11, 12, wannan sawakit ne, ƙari ne, ba su da wani hukunci illa ƙarfafa waɗancan na gaba, ma'ana a gidan ɗaya da gidan huɗu da gidan bakwai da gidan 10, wanda za mu zo bayanin lokacin da muka zo yin hafidat, su ma mu haɗi a suwa suke taimakawa. Saboda haka in ka cire 12 wanda su ne masu ƙarfi, wanda da su kaɗai ana iya hudda hukunci ko da ba a kawo wannan huɗu na ƙarshe ba, huɗu uku kenan, da huɗu ta nari da ta ma'i da ta hawa'i, huɗu ta nari da hawa'i da ma'i, a su kaɗai ana iya hudda hukunci. Saboda haka in ka cire 12 a cikin adadin kausaji sai ya baka biyar. To kausaji gidan ɗaya ne amma a biyar zai hukunci. Kazalika in ka diba bahika tana da narinta kaɗai ya buɗe, saboda haka a lissafin biyu kaɗai za mu mata. In ka duba ɗaya, biyu kenan, ita a gidanta take, bayan nan a gidanta za ta yi hukunci kamar yadda muka yi bayani akan kausaji. To wasu haruffan ko in ce wasu ashkal ɗin suna hukunci a gidansu, amma wasu ba sa yi a gidansu. Saboda haka bahika a gidanta take hukunci, kausaji kuma a gidan biyar yake hukunci, amma gidan ɗaya ne gidan shi. To haka zalika sauran ashkal ma suna da gurarensu da kuma guraren da suke hukunci, wanda wannan dan nace zan yi ɗan yi ƙarin bayani ne akan a dalilin da yasa Azzanati ya zaɓi taskin ɗin shi akan ya aje kausaji gidan ɗaya, bahika gidan biyu. Yanzu sai mu je darasin namu kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan ɗauko bayanin shi ina ganin wata ran ma yi bayani akan shi. Abin da ya shahi gidan biyar shine gidan naqal khadda, gida na naqiya, gidan biyar. Abin da yake ɓanta gidan biyar shi gida ne na afrah, farin ciki. Kenan farin cikin wa? Ɓali'i wanda ya buga abin da yake so ya cimmawa, kenan gidan farin cikin shi ne. Saboda haka bayan gidan farin ciki gida ne kuma na aulad da rusul, gida ne na ‘ya'ya ko in ce yara ko yaran ɓali'in wanda ya bugu, Ko kuma gida ne dai na yara a taƙaice, da kuma ar-rusul, saƙonni, da abin da ya shafi harkar tufafi, da wani harkar ruwan sama, wa ma yakunu ba'da al-maut min adh-dhamm wal madah, da abin da zai kasance bayan mutuwar mutum na yabo da fallasa. A gidan biyar ake samun wannan bayanai. Wannan gidan kenan na naqiya, ana ce mata naqal khadda. Sai gida na shidda, sa'ili. Gida na shidda sa'ili gida ne wanda baya da kyau sosai, gida ne na cututtuka da kuma duhun rai da saki, da gida ne na ana duba hukuncin barayi, da gidan kurkuku, da abin da ya shafi tuhuma da kai ƙara da ƙarya ko zantuka na ƙarya, haka nan ana neman bayani a kansu. Gidan shida yana taimakawa sosai lokacin da aka yi bugu akan wannan lamarin. Sai mu je gidan bakwai, wanda kusan duk wani wanda ya dan fara wannan abubuwan kusan ya san menene hukuncin gidan bakwai. Gidan bakwai gida ne sananne na firash da ake ce mishi shimfiɗa, gida ne na shimfiɗa, da kuma annisa, gida ne na mata a taƙaice, da wanda baya nan, da sifar garin da mutum yake da buƙatar zuwa lokacin da yake son bugu akan wani abin da ya shafi balaguro, da kuma tawassatul umr, tawassut na al'umr, matsakaicin kwanaki, lokacin da mutum ya bugu akan yanayin kwanaki, in ma na wani, in ma na wani mara lafiya, in ma na wane ne dai. Can mun ce kausaji shine farkon umrul insan, nan shine mutawassit, matsakaici na umrul insan, gidan bakwai kenan. Ana ce mishi humra, gidan bakwai kenan. Sai mu tafi gida na takwas, bakin gida ko in ce gidan da baya da kyau sosai, shine baitul maut, gida na mutuwa, gidan inkis, ana ce da shi inkis, gida na inkis, gidan takwas na ƙarshe a wannan darasin kenan. Gida ne na mutuwa da tsoro da rashi, da kuma gida ne na magada da bashi da ake tambayan mutum ya biya, kuma gida ne na cin haram da zub da jini da kisa da abin da ya shafi duk wani abu mara kyau ya ta'allaka a wannan gidan na inkis. To wannan abin da suka hada a taƙaice kenan. Gidan biyar ana ce mishi naqiya ko naqalkarda, utubatu dakila ana ce mata sa'ili, humra gidan bakwai, sannan inkis gidan takwas. Ana ce musu banat. Ana ce musu banat, ma'ana ‘ya'ya ko ɗiya, ga umhat ga banat. Sai wannan hudun na tsakiya wanda su ne kwatankwacin ma'i a cikin jumlar haka, wanda su kuma ana ce musu hafidat, jikoki, wanda darasin gaba zai zo ne a kansu insha amma kuma kar a manta da dannawa bidiyon like idan ya burge ka. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.